Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 11 cikin watan Maris, shekara 2022. Haske kamar haskekiyar tauraruwar safiya. Haske kamar hasken tauraruwar safiya, kashi na ɗaya. Inda aka ba mu karatu yana daga Ruya ta Yohana Sura 22 aya 12 zuwa 16. Ruya ta Yohana Sura 22 daga 12 zuwa 16. Gashi ina zuwa da wuri tare da sakamako da zan yi wa kowa gwargwadon abin da ya yi. Ni ne Alfa, ni ne Omega, ni ne farko, ni ne ƙarshe. Albarka ta tabbata ga masu wanke rigunansu domin su sami izinin ɗiba daga itacen rai, su kuma shiga birnin ta ƙofa. Waɗanda aka hana shigan birnin kuwa su ne fajirai da masu sihiri da fasikai da masu kisan kai da masu bautar gumaka da kuma duk wanda yake son ƙarya yake kuma yin ta. Ni Yesu na aiko mala'ikana a gare ku da wannan shaida saboda ikkilisiya. Ni ne tsatson Dauda da zuriyarsa, gamzaki mai haske. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Ruya ta Yohana Sura 22 aya 16. Ruya ta Yohana ko Yahaya Sura 22 aya 16. Ni ne Yesu, na aiko mala'ikana ya shaida muku waɗannan abubuwa cikin ikkilisiyoyi. Ni ne tushi da ziyarar Dauda, da tauraron safiya mai haske, wato gamzaki kenan. Ruya ta Yohana Sura 22 aya 16. Ruya ta Yohana Sura 22 aya 16. Ni ne Yesu, na aiko mala'ikana ya shaida muku waɗannan abubuwa cikin ikkilisiya. Ni ne tushi da ziyarar Dauda, da tauraron safiya mai haske, wato gamzaki. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Haske kamar haskekiyar tauraruwar safiya, kashi na ɗaya. Haske kamar haskekiyar tauraruwar safiya, kashi na ɗaya. Yesu Kiristi ya gabatar da kansa a matsayin haskekiyar tauraruwar safiya a cikin karatunmu na yau. Kafin ya yi wasu muhimman furci game da tsammaninsa daga gare mu da kuma ladan da aka alkawarta. Ya bayyana sarai game da tsammaninsa, domin ba kawai yana so mu zama kamar sa ba, amma yana kuma so mu yi manyan ayyuka. Idan muka dubi Yohana Sura 14 aya 12, Yohana Sura 14 aya 12 ya ce, "Lalle hakika ina gaya muku, duk wanda yake gaskantawa da ni, ayyukan da nake yi, shi ma haka zai yi, har ma zai yi ayyukan da suka fi waɗannan, domin zan tafi wurin Uba." Kaunataccen Ubangiji, don mu zama tauraru masu haske kamar Ubangiji Yesu, dole ne mu tabbata cewa mun yi abubuwa guda biyu. Na ɗaya shi ne, dole mu yarda cewa mu masu ƙazantar zunubi ne kafin mu gamu da Yesu. Idan muka dubi Roma Sura 3 aya 23, Roma Sura 3 aya 23 ya ce, "Gama ‘yan Adam duk sun yi zunubi, sun kasa kuma ga ɗaukakar Ubangiji." Har yanzu idan muka dubi Yahaya ta Fari Sura 1 aya 9 da 8, Yahaya ta Fari Sura 1 aya 8 da 9 ya ce, "In mun ce ba mu da zunubi, ruɗin kanmu muke, gaskiya kuwa ba ta tare da mu. In kuwa muka bayyana zunubanmu, to shi mai alkawali ne mai adalci, kuma zai gafarta mana zunubanmu ya tsarkake mu daga dukan rashin adalci." Don haka, wannan shi ne abu na farko da za mu yi, shi ne mu yarda cewa mu masu zunubi ne. Wannan sanin zai kai mu akan mu karɓi inda hasken tauraron safiya ya zub da jininsa har ya mutu domin mu, domin mu samu gafara da kuma tsarkakewa daga zunubi. Wannan yana faruwa ne a lokacin da muka furta kuma muka tuba daga zunubanmu. Na biyu shi ne, dole ne mu yi rayuwa na musamman Bisa ƙa'idodinsa. Mutane da yawa suna son amfanuwa daga albarkar haskeken tauraron safiya mara adadi, wanda ya haɗa da haskakawa a cikin duhun duniyan nan. Amma ba a shirye ake ba domin a mika kai ga Ubangiji gaba ɗaya. Wato abin nufi shine, da yawa muna so mu mori albarku daga wannan haskeken tauraron safiya, amma duk da haka ba a shirye muke mu mika kanmu gabaki ɗaya don rayuwarmu ya kasance a hannunsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, ya kuma ba mu alherin da za mu iya yin haka. Amin. Da ce Adamu da Hawwa'u sun san ko su ne wane ne, da ba za su taɓa faɗawa cikin yaudarar Shaitan ba, waɗanda kwatsam ya mayar da yanayinsu daga haske zuwa dare. Abin nufi shine, da ce Adamu da Hawwa'u sun san matsayinsu a cewa su halittun Allah ne kuma na Allah ne, to da ba su yadda Shaitan ya rinjaye su ya fidda su daga alheri, daga haske zuwa duhu ba. Kaunataccen Ubangiji, menene halayen haskeken tauraron safiya? Bai taɓa yin zunubi ba, saboda haka mu ma don haskakawa kamar sa dole ne mu yi rayuwa mara zunubi. Mutane da yawa suna iya cewa hakan ba zai yiwu ba, wato a yi rayuwa ba zunubi. Amma yana yiwuwa, domin Littafi Mai Tsarki ya ce mana duk wanda aka haife shi ta wurin Allah baya yin zunubi ba. Hakika ba za su iya yin zunubi ba domin irin Allah tana cikinsu. Za mu ga wannan cikin Yahaya ta Fari Sura 3 aya 9. Yahaya ta Fari Sura 3 aya 9 ya ce, bayan aikata zunubi, duk wanda yake haifafen Allah ne baya aikata zunubi ba, domin irin Allah, wato irinsa, yana cikinsa a zaune, baya kan aikata zunubi ba da yake shi haifaffe na Allah ne. To, yaya aka yi za a ce da mutum haifaffe na Allah? Idan muka dubi Yohana Sura 1 aya 11 zuwa 12, Yohana Sura 1 aya 11 zuwa 12 ya ce, duk waɗanda suka gaskanta da Yesu yana ba su iko su zama ‘ya'yan Allah. To, kaunataccen Ubangiji, idan aka zama ‘ya'yan Allah, lalle tabbas ne irin Allah na cikin rayuwarmu. Mu san cewa idan muka karɓi Yesu Kiristi, Ruhu Mai Tsarki yana zaune a madadin Yesu Kiristi cikin rayukarmu. Don haka mun zama muna da irin Allah a cikin rayuwarmu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Haskeken tauraron safiya ba a taɓa mamaye shi da duhu ba, ko da a cikin rana ne, wato komin hasken rana, wannan haskeken tauraron safiya yana haske. Har yanzu yana haskakawa da dukan duniya. Littafi Mai Tsarki a cikin Yohana Sura 1 aya 5, Yohana Sura 1 aya 5 ta ce, haske kuma yana haskakawa cikin duhu, duhun kuwa bai rinjayi wannan hasken ba. Kaunataccen Ubangiji, rashin lafiya wani nau'i ne na duhu, kuma Yesu Kiristi bai taɓa yin rashin lafiya ba. Don haka ina furtawa cewa haskeken tauraron safiya zai sanya rashin lafiya ta zama tarihi a rayuwar kowanne kaunatacce a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ana so a haskaka kamar hasken tauraron safe, haskakakken tauraron safiya? A fara da miƙa masa rayuwa, sannan kuma a fara rayuwa ta musamman ta wurin dokokinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga addu'a wadda take cewa, Uba, ina roƙonka Ka aiko mini da haskenka, bari in fara haskakawa kamar Ubangiji, hasken tauraron safiya, a cikin sunan Yesu, amin. Uba, ina roƙonka, ka aiko mini da haskenka, bari ni ma in fara haskakawa kamar Ubangijina, wanda shi ne haskeken tauraron safiya, a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Joshua Sura 15 har zuwa Sura 17. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, Joshua Sura 15 har zuwa 17. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana ƙarshen makon aiki a yau. Bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.